Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne kake mana wannan bugu a cikin gida tsakani da Allah da Annabi? Me yake faruwa? Kaka ce jikin nata ya tashi?
Batula.
Eh? Wace Batula?
Me yasa Batula?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Batula! Me ya samu Batular?
Kaga, kaga, kwantar da hankalinka, ka tsaka mana bayani me ya sami Batula. Yi mana bayani.
Yan kidnapping ne suka Eh.
Kidnapping? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, a ina ka faɗa min mana.
Yan kidnapping ne suka ƙwace Batula a hannun Iya Bintu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma sun sumar da ita, tana can kwance akan hanya na shiga
Kai da kuma ka sai ka tawo min gida kai kuma. Ba za inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliya, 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 tashi. Inna lillahi wa inna. Sai Aliya. Kai yanzu sai ka zo ka sa mana ido.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, ni ne shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Aisha Najamu.
A sanadin yardar Allah da kuma amincewa da mutanenmu suka yi, cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine ta ƙara samun lambar girmamawa ta shekara ta 2025 a tsakankanin cibiyoyin magunguna, kamar yadda ta taɓa samu a shekara ta 2024. Muna godiya ga maɗaukakin sarki saboda ziyarce-ziyarce da muke na ƙasashen duniya tare da halartar bita da masana ilimin maganin gargajiya na faɗin duniya wanda duniya ke alfahari da su. Kamar yadda muke faɗa, sabuwar shekara sabon tsari, mun ƙara inganta maganinmu na Kilinza wanda muka ƙara masa suna da cewa Kilinza Plus, wato Kilinza da ƙari. Kamar yadda kuka ji suna, aikin ma ya ruɓanya gida biyu. Duk wanda ke fama da larurar da ta shafi al'aura ko rashin haihuwa ko rashin kuzari ko kuma wata larurar da take sawa ba ka iya biyan buƙata ga iyalinka, Kilinza Plus na cibiyar Annur ya zo da waraka ta dindindin da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Wannan shine Hypercure ɗinmu, ingantaccen magani da yake magance hepatitis A da hepatitis B and C.
Maganin da ke magance matsala ta ciwon hanta a cikin sati 3 kacal da yardar maɗaukakin sarki.
Wannan shine Diafree, maganin da yake magance duk wata cuta ta shuga da yardar Allah. Wannan shine maganin hawan jini na musamman. Ko da a ce ku hawan jinin ya haifar maka da mutuwar ɓarin jiki, wannan zai kawo maka waraka da yardar Allah.
Muna da sashi na musamman da muka ware na ma'aikata domin kula da masu matsala irin na shafar iska ko matsala irin na sihiri. Muna ba da magungunan infection wato ciwon sanyi ga waɗanda ba su samu haihuwa ba, maza da mata. Ku riƙe cibiyar Annur a matsayin cibiyar da za ta kawo muku mafita cikin ikon Allah. Wannan cibiya muna da tsari na musamman ga 'yan uwanmu maza waɗanda ya zama cewa sun samu matsala na mutuwar alƙalaminsu ko rashin ƙarfi ko kuma rashin kuzari ko kuma ƙaranci na ruwan sinadari da dai sauran cututtukan da suka shafi ɓangaren mazantaka. In dai kana da wannan larura kuma kana kallon wannan bayanin nawa, ka tuntuɓe mu ta waɗannan lambobi. Muna da maganin da koda ya mutu da yardar Allah zai tashi.
Babban ofishinmu yana nan a garin Kano, sai kuma sauran ofisoshinmu da suke a Abuja, Lagos, Maiduguri da Minna.
Muna da sabon ofis da muka buɗe a cikin garin Jos, wato jihar Plateau, sai kuma ofis ɗinmu na Maiduguri, shi ma yana nan yana aiki.
Sai kuma mutanen Daura, mutanen Katsina, mutanen Funtuwa da kuma mutanen Yola, duka mun buɗe ofis ɗinmu a nan wajajen.
A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Tawa, Arlit, Difa, Agadas, Maradi da kuma samar muku da sabon ofishin bada magungunan gargajiya a garin Damagaram na jihar Zinder. Mazauna Chadi, wato muna nan a Injamena. Muna da wakili a birnin Makka na ƙasar Saudi Arabia. A ƙasar Ghana muna nan a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna birnin Duwala, sai kuma birnin Abidjan na ƙasar Cote d'Ivoire. Mazauna Libya muna nan a cikin birnin Tripoli. Za ku samu magungunanmu a ko'ina kuke.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Iya Bintu, ina Batula take? Don Allah ki gaya min ina Batula take, Iya Bintu. Doctor, don Allah wani ya faɗa min wani abu, ina take? Don Allah kuma magana mana.
Yusra, kawai da Allah ki taimaka ki tsaya da Aliya. Kar ku bari ta shiga cikin damuwa da yawa. Ina ga zan je ne reporting ne da zan je police station.
Ba damuwa yaya, ku je din. Dama ina already ina da hotonta, zan yi posting din shi a social media. In ya so sai in sa shi ne headline din topic din.
A ya zama dole in bi ku, saboda ba zai ku tafi ku kaɗai ba. Domin ina jin Batula a cikin raina tamkar jikata, kamar a gabana aka haife ta.
Ni ma zan yi nawa aikin a nan a matsayina na 'yar jarida, insha Allah.
Gani haka. Abin da na gani ashe da gaske ne.
Ai wallahi.
Dan Allah Aliya, calm down, calm down dan Allah. Yanzu nake gani a page din Yusra akan Batula ta bata. Amma yanzu wani mataki kuka ɗauka? Sannan kuma tun yaushe ta bata?
Tun jiya ta ɓata. Su Dr. Kabir ma sun ce za su je su sanar da 'yan sanda. Kuma za su je asibiti masu duba ta.
Good, haka ya kamata, haka daman ya kamata a yi. Yanzu don't worry, da Allah ki kwantar da hankalinki, zan kira Dr. Kabir in ya so na sanar da shi. Sannan akwai Detective Zuhura, ita ma ta san aikinta sosai, zan sanar da ita saboda a kawo a neman yadda za a ganta. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, Aliya.
To, amma ta ina hankali na zai kwanta? Batula ta ɓata.
Ba damu Aliya, dan Allah kar ki tada hankalinki. Kin ga ke ma ba isasshen lafiya ba ne da ke. Insha Allah za ta dawo.
Ni na ce Adam ya kirawo ku sanar da ku idan har Amina fa bata yafe ba, to fa sai an je kotu. God so kind, su wa'annan mutane ya laki sun riga sun haƙura, musamman iyayen yaran. Ya sun riga sun haƙura sakamakon irin hidimar da Adam ya musu. Shi ya ɗau nauyin magani da duk wasu abubuwa, wannan abin ya daɗaɗa musu. Kuma aka yi sa alhamdulillahi ba wanda ya mutu a yara.
Alhamdulillah. Amina, idan kina so in durƙusa in baki haƙuri, zan durƙusa in baki haƙuri. Na san kina da haƙuri, kina da mutunci. Dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ki yafe mata.
Haja, ba ke ce za ki nema ki ba da haƙuri ba. Ita Rashidan, ita mai ƙulla abin, ita za ta ba ta haƙuri. Over to you.
To shi ba da haƙurin sai na tsuguna ne zan ba ta haƙuri. Ki yi haƙuri.
Kuka ce ki tsuguna.
Mara kunya kawai.
Ki yi haƙuri.
Ke Amina, na san ke masoyar Annabi ce, saboda haka da Allah mu ci daraja Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na yafe mata saboda an haɗa ni da masoyina. Shi na fi so ga baki ɗaya duniyan nan. Kin ci albarkacin shi, na yafe miki. Amma sai dai ranka ya daɗe, ina so ta rubuta statement cewa ba za ta ƙara aikata min wani abu ba. Babu abin da zai fara faruwa tsakanin ni da ita. Ni kuma na yadda na yafe mata. A sake ta. Annabi ya cece mu.
Ai ita ma Anti Rashida ta san jiki magayi. Idan ko ta ƙara sakewa, ni ce nan ma zan raka ta prison. Na tabbata ba za ta ƙara ba, saboda ita ma ta ga irin wahalan da ta sha da kuma irin wahalan da ya Adams ya sha na kashe kuɗi.
Badawiya, wannan ya zama izina gare ku. Masu jiran ku ga abu ya faru, kuna tabbacin gaskiya, ba ku da tabbacin ba gaskiya ba ne, kawai sai ku ɗauka ku yaɗa shi social media, ba ku san me yake faruwa ba. Ku ne masu yaɗa jita-jita, ƙage a ƙago magana a faɗa muku, ku ɗora su a social media. Wannan ba abin da ya dace ba ne, sannan kuma wannan ba sana'an da ya dace ki yi ba ne a matsayinki na 'ya mace. Kin gane ko? Idan da za ki ɗauki shawara na, ki nemi wani sana'an ya fi miki alkhairi. Sannan kuma ki je na yafe miki, Allah ya yafe mu baki ɗaya.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi da yafiyar da kika yi mini. Kuma yanzu hakan na ji daɗi abin da kika yi min. Zan insha Allah ina komawa gida zan yi wankan tsarki. Na daina yaɗa ƙarya da ƙage ga al'umma.
To ai wannan ma sai ke update ɗinsa ko? Ki mana update tunda kin saba update. Sarakan update.
To Allah ya kyauta. Ita wannan za ta je gida ta yi jinya. Dan na ga ta da ku.
Ai tukunna da ka ɗan bar mana ita kwana.
An ka ce a barta sai a barta.
Za ki zauna da mu?
Abin da nake so da ku, ku je ku zo min da wacce abin ya faru da ita. Ina nufin wacce take kai ta makaranta, iya Bintu.
A tabbatar da an zo da ita domin mu yi mata tambayoyin da ya dace akan al'amarin.
To ba damuwa DPO, insha Allah yanda ka ci zan je in to da su insha Allah.
Kuma ina so hatta ita kanta mahaifiyar yarinyar, idan kun tashi zuwa ku zo min da ita. Saboda akwai tambayoyin da ita ma nake so zan yi mata domin mu gane yaya asalin abin ya faru, wane ne asalin criminal ɗin da yake da hannu wajen tabbatuwar wannan al'amari.
Mahaifiyar tata na yarinya?
Mahaifiyar yarinyar.
To shikenan. Za mu tura su duka insha Allah.
Ba damuwa, ina jiran ku.
Ba damuwa, mun gode.
Ba abin da zai same ki insha Allah, ki yi haƙuri.
Ni fa wallahi ba zan yadda da wannan abun ba. Ita kaɗai nake da shi, ban da ita wa nake da shi? Kuma wallahi ni zuciyata tana bani ko mutum ɗaya ne zai iya min wannan abun. Hajiya Saratu ce za ta ɗauke Batula, ba kowa ba. Kwarai ita zuciyata take bani, in ba ita ba to wace ce?
Hajiya Saratu wacce ta muzanta muku, wacce kike yawan bani labarin ta? To wallahi ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba in dai ita ce za ta yi fiye da haka ma. Hajiya, sannun ku da zuwa. Yaya? An dace? An dace kuwa?
Sorry fa, kina ta kira na lokacin ina tare da DPO ne. Yanzu dai ya kamata yanzu ku shiga ku shirya, za mu je police station. Suna buƙatar report daga bakinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Haba iya Bintu.
Kar mu je a ce ni ce na kidnapping ɗinta.
Ke iya Bintu, kwantar da hankalinki. Na san soyayyar da kike wa Batula da ita da Aliya, babu yanda za a ce kin ɗauke su ko kuma ke kika sace ta. Ki kwantar da hankalinki, idan kika je wajen su kawai tambayoyi za su yi, abin da kika gani da abin da aka yi a idonki, ko ba gaskiya ba?
To Hajiya, su je su gargame ni?
Babu wanda zai riƙe ki. Muna nan din za a riƙe ki? Ba wanda zai riƙe ki, kin ji ko? In an muku tambayoyi kawai dawowa gida za ku yi, kin ji?
To.
Ba abin da za su yi miki, iya tambayoyi ne kawai da sun miki ki ba da amsa, shikenan.
To.
Ku je.
Kwantar da hankali.
Ya kamata mu ɗan sha drinks ko? Oh. Babe. Zo ki serving ɗin friends ɗinki. Oh. Wai ke sanyi kike ji ne ko mene? Na ga tun ɗazu kin rirriƙe jikinki haka kamar.
Ba komai.
A to, inda wani abu dai gwara ki magana, kin san nan ni gidana ba gida ne na wai tattare jiki ko wani tsantseni ba, ki saki jikinki. Karɓi ki sha mana.
Ku sha.
A ya haka, ɗauki ki sha mana, me haka?
A'a, ku sha.
A no, ba zai yi ba ai. Ya za mu zo muna shan drinks ke ba za ki sha ba, me kike nufi da hakan?
Ba komai, kawai ku sha abu.
Babe, kin ga irin abin da nake gaya miki ko? Kin ga irin abin da nake gaya miki, kin kamun wata tana so ta kwafsa mu, me haka ya mun zo muna enjoyment ɗin mu tana son ta ɓata mana rai.
To wai ni in tambaye ku. To wai ku ba kwa tunanin za ku mutu?
What?
Ke yaushe kika canza? Babe, wannan yaushe ta canza halinta? Oh, kina nufin kenan ke yanzu kin canza kenan, wannan harƙalla kin daina kenan, wa'azi zaki mana? Kawai idan zaki tsaya a harkar nan ki tsaya, idan ba zaki ba to kawai zaki iya kama gabanki.
Shi fa wannan abin da kuke gani, shan shi ma cutar da lafiyar ku ne. Kuma ma doka ne a ƙasa. Shan ire-iren abubuwan nan ya kamata mu gyara, mu je mu nemi abin yi, mu je mu nemi sana'a, abin da zai fitar da mu.
Ki dalla dakata, dakata dalla. Yanzu ne kika san cewar ba ka'ida ba ne kuma a doka ce a ƙasar mu ba a sha? Tun da kike sha baki sani ba sai yanzu. Babe, wannan zan tura miki 500,000, ki bata dalla ki sallame ta. Ba na santa a cikin team ɗina, ba za ta iya ba.
Mu dai muna nan zama daren dam a nan wurin.
That's my babe. Cheers.
Baby, ka kwantar da hankalinka, ita ma za ta dawo kan hanya insha Allah.
Okay. No, ba matsala, in dai za ta dawo din ta ba hanyar ai harkar da ita. Ai ba wani damuwa ai.
Za ta canza.
Yauwa, ki sauke mata littattafan da suke kanta gaba ɗaya, ki sauke mata hadda ta da ci gaba da harka. Wannan harka fa ba fa dina fa, saboda yanzu fa aka fara fa. Wannan ma drinks din kawai da ke gani 200,000 na kashe a wannan drinks din. So in za ki zo a ci harka a saki jiki, kuɗi ba akwai su fa. Yauwa, kuɗi sun zo an samo su. In ka baki zo ba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha tashi wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Allah ki fita! Ke kuma.
Kamar hankalinki baya nan ko?
Zuciyata ta tafi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ne gwarzon mijina.
Ki bar ni kawai da Allah.
Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka?
Ba ki da shi Murja. Ki bar maganar nan kawai.
Na ɗauka sai dare za ka dawo.
To ai daren ma ya kusa ai.
To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko?
Yaushe kika shigo?
Dama ta yaya za a kusancewa na shigo? Kun ga kun nisa cikin soyayya?
Duk inda kake ka taho yanzu yanzu ina son ganin ka.
Ko dai asiri ne to.
Asirinmu ba zai taɓa tonuwa ba.
Ai ko kafin ta bar gidan nan wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu.
Menene?
Ita take saurin kai mutum wuta cin amana.
Baba ni kuwa amanan wani ce ne?
Shamsu na san komai.
In ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi.
Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa.
Ko ciki ɗaya ka fito ba zai maka abin da Ahmad yake
Ba mata abokai ba, hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su.
Ko kyauta zan iya ɗauka in baka.
Kada ka bani bana so kawai ka riƙe kuɗinka kawai.
Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka daga gare ka ba.
Bara ɓoye maka ba. Ni na so ma tunanin hassada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa har haka ba.
Anya kana cikin hayyacinka kuwa?
Shi zaki faɗa wa ba ni ba. Tunda na fuskanci ya haukace.
Wani Dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani Dare.
Daɗi na zaman tare in ka da mai son ka, zaki na zamar soyayya ke sanya tunanin wani.
Sannu sannu hani da zuwa bata ni na ga hakika. Na tuna miki ko kuma in wuce in gyara wasiƙa.
Ai ka ci wuya kai ka sani kafin muka shirya. Wani dare yanzu dai a cikin uzuri muke shirya kada tayim yayi kure. Murnar birthday muka zo yi ma, mun tara gaba ɗaya ga 'yan uwa dangi da abokai da kairi muka fata.
Happy birthday muka zo yi ma, barkanka aboki na yi ma fata na tsawon kwana, rayuwa ta yi haske.
Ka saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne.
Yaushe ka san kai namiji ne?
Tun lokacin da aka haife ni, Umma.
Ƙarya kake yi Haidar.
Ina 'yata take?
Wannan dalilin shi yasa suka yi garkuwa da ita.
Wallahi tallahi kai ma sai ka mutu. Sai na kashe ka.
Wani Dare. One night, a murder happens. No witness, no trace, no answer. Only fear spreading in the shadows. Wani Dare.
Ni ba zan taɓa yafe maka ba ni da zuri'ata gaba ɗaya.
Adalci ɗaya tak da zan miki a duniyan nan shine na mutu.
Secrets colliding, truths hidden, and suspicion everywhere in this night of mystery. Wani Dare, no one is innocent because everyone is a suspect.
Ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Ina lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ga yaran da suka taso, suka yi aure, suka yi 'ya'ya, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa.
Baba ka zo ka taimaka min, baba ka cire ni halin da nake ciki. Gabaki ɗaya rayuwar 'ya'yana ya nake ciki.
Wani Dare, producer Sani Haruna Al-Rahuz. Wani Dare, from the experiences of the director Hassan Giggs.
Ka ɗauki rai a bakin komai ba, ka yi kisan kai, ka zub da jini, shaye-shaye, sace-sace, ba abin da baka aikata ba.
Wa'anda kake faɗa 'yan iska ne irina, wa'anda suke neman rayuwata, kaga idan na kashe su na kare kaina ne.
Na rantse da girman Allah da matarka da 'yarka.
Wani Dare zai zo muku 9 ga watan April 2026 a duk ranar Alhamis a YouTube channel ɗinmu a Rahus Films Production da misalin ƙarfe 8:30 na dare da kuma Algaita TV da misalin ƙarfe 9 na dare.
Iya Bintu.
Na'am.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki.
Ki amsa mana tambayoyinmu, iya abin da kika sani na zahiri, ki tabbatar da cewa shi kika yi mana bayani. Kin fahimce ni da kyau? Wa kika sani ko ku a'a wa za ki iya shaidawa daga ciki?
Kamar yadda Hajiya ta umarce ni in je in kai Batula lesson saboda ba ta da lafiya, ba za ta iya yi ba. Shine na tafi.
Shi ne kika tafi?
Na kai ta gurin lesson ba.
Sai kuma aka yaya?
Kawai sai ganin mutane ne na yi idan su a rufe. Wallahi tallahi ba zan iya gane su ba. Kawai ni da sai kuma dakta ya zo ya yayyafa mini ruwa, sannan na ganin na dawo daidai.
Haka ne. Wannan shine iya abin da kike ce kin sani ko?
Shikenan, kawai sun rafkan wani abu a kaina.
To ya isa. Kin ga a baiwa Allah. Ke ce mahaifiyar ita wannan yarinya?
Eh, ni ce.
To abin da nake so na ji daga gare ki, yaya wannan abu ya kasance, ko kuma a'a ke me kike zargi, me kike tunani na wanda ya aikata miki haka? Domin na san ba lallai ne a ce kin rasa abokanan rigima ko abokanan dabi ba.
Gaskiya ni dai Hajiya Saratu nake zargi. Saboda an neme ta an rasa. Tunda kuma ta sai da gidan mahaifina, babu wanda ke da labarinta. Gaskiya ita nake zargi ni dai a zuciyata.
Hajiya Saratu ko? Kai kuma ya kake da su? Domin ɗazu ban ganka a wajen nan ba.
Ni dan uwa ne ga mahaifiyar yarinyar da ta ɓata, kuma gaskiya ba mu san inda Hajiya Saratu take ba. Amma dai na san inda ƙawarta take, wato Kande, da kuma 'yarta Zainab. So duk wayannan da yarinyarta da ita kuma ƙawarta ta, na san wajen da suke.
Ah, to ai ina ga abin ya zo da sauƙi tunda har ka san inda za a samu ƙawarta ko 'yarta. To ai ina ga abin nan ma ya zo da sauƙi gaskiya.
Ok, zuwanka ya yi amfani, Aliyu. Yanzu zan haɗa ka da constables sai ku je a nemo ita Kande.
Ba damuwa, officer.
Ke kuma Aliya, za ki amfani da wannan damar ki kira Zainab domin ku haɗu da ita. Za ki kira ta a waya, ki je wajenta da zummar ziyara, domin ta haka za a samo mahaifiyar tata.
Wato ina duba Facebook ne yanzu Hajiya, kawai sai na ga hoton Batula an kafe, wai an neme ta a rasa.
Kai haƙuri. Ai insha Allahu duk wanda ya aikata mana wannan rashin imanin, in Allah ya so ya yarda, sai Allah ya tona masa asiri.
Yawwa.
Ya dai? Kamar ke ce Kande?
Eh, ni ce Kande.
Amma kamar an ce da ke da Hajiya Saratu ku ne kuka fita tare ko? Ƙarshen fitan ku?
Tun daga wannan lokacin ban ƙara ganin ta ba wallahi. Ni na daɗe ma ban ganta ba. Hasali ma idan na kira numban Hajiya Saratu sai a ce min wai mutuwari ne ko police station ne, sai ma daga baya ma na daina ma kiran wayanta. Na daɗe ban ganta ba wallahi.
Amma kin san wannan?
Eh, na sani. Police ne.
To, za ki wuce, za mu tafi ne. Me abin tsorata? Dan tambayoyi ne kaɗan da 'yan rubuce-rubuce ko za mu sai ki da gida. Za mu yi tafiya.
Inna ilaihi raji'un.
Ba sai kin yi kuka ba, yi haƙuri mu tafi.
Sai da boka ya ce mata sati 2 kar ta fita, ta zauna a cikin gida, yanzu gashi ta fita.
Yi haƙuri, Kande.
An zo za a kama ni.
To yi haƙuri Kande. Mu je, ba komai.
To, to.
Mu je.
Ta ina za mu bi?
Tana.
To. Ta nan?
Iya, tana.
To.
Me na tsorata? Mu tafi.
Yanzu ni, kamar ni na durƙusa na bawa Amina haƙuri? Wata kucaka mai tallan awara? Awara fa take talla. Zainab ɗin ita ma da muke abubuwa tare da ita ta je ta wani haɗa kai da ita. To idan ma asiri ta yi mata, to wallahi ni ba zai kama ni ba. Kuma mu zuba ni da ita Aminan a cikin gidan nan.
Sabida Allah, sabida Annabi. Tun ina kallon mutane har ma an ɗauke ni an kawo ni inda babu kowa daga ni sai sauro. Kai jama'a, wallahi alaƙa da Hajiya Saratu babu wani amfani a cikin shi in bacin tashin hankali da masifa.
Domin yanzu haka mun fara bincike, kuma da yadda Allah muna ganin alamar nasara.
To.
Ka yi haƙuri ka share hawayenka.
Abin ne ba daɗi, ba daɗi. Aliya.
Jamilu, ashe ka samu labarin batan Batula?
Wallahi iya binti na samu labari. Ina dubawa a Facebook sai na gani wani ya ɗora. Ni yanzu ƴar tamu guda ɗaya ba. Allah ya isa.
In Allah ya yarda da kai zan fara yin tsayuwar dare. Allah Ubangiji ya tona asirin wanda yi wannan abu. Ya Allah Ubangiji, duk inda mutum yake ya kasa kwance, ya kasa tsaye, ya kasa tafiya ma dan Nabiyin Rahmat. Da fa aka bige ni. Kaga tambul ɗin da na yi? Kai na kai kai bari bari akwai Allah.
Ku dinga addu'a, ki daina tsinewa, ki addu'a za ku dinga yi. In kuna tsinewa in ta je ta mutu fa.
Insha Allah ba za ta mutu ba. Ba za ta mutu ba. In Allah da rai da lafiya, a cikin ƙoshin lafiya za ta dawo cikin gidan nan.
Jamilu, kaga yanayin da na shiga baka gani ba. Kaji kai kai sai kaga mutum sumi sumi kwata kwata, mutumin arziki, masallaci, komi, azumin nan na nafila duk ina ta yi, ya saka babban riga ya kawo hula, amma in jama'a muka ba kirki ne da shi ba, sai kaga shine yake aikata irin wannan mummunan abubuwan, irin waɗannan abubuwan na sace sacen nan. Haba, Allah ya da Allah sai ya to, in Allah ya yarda Allah sai ya tona asirinsa, Allah sai ya wulaƙanta shi, alfarma Annabi da Alqur'ani.
Husna, da Allah ki dan shiga ko shayi ne ki dafa ma Aliya, because tun ɗazu muke cewa komai bai da ci ba da safen nan.
Ba damuwa ya, insha Allah yanzu zan dafa mata.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe.
Uwayen amarya kuma kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam 'yar mun gada ce, mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skincare da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangan wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.